Amma dai wannan wulakanci. Kai Batula! Batula! Batula!
Kai! Gani mai hali dai baya barin halinsa wallahi.
Ba wani mai hali baya barin halinsa. Dan me za ki shiga mun daki? Ki ce sai na zauna zan fara dinki da allurar nan. Na zauna lafiya. Kawai sai duba nan kin zare mun allura cikin dare. Saboda me?
Yanzu saboda tsabar rashin aikin yi rasa abin da zan zo in zare sai in cire zare a cikin allura in yi mai da shi.
Waye ke shiga ɗakin nan? Duk duniya ga mun wanda ke shiga ɗakin nan. Na hana ki shiga ɗakin nan. To ga irinta. Wannan wulakanci ne billahi wal zira mun.
Garzali, ya kamata ka rinka yin tunani. Haba Garzali.
Saboda ga ɗan gidan wani ware ware ku.
Oho.
Mahaukaci ko? Ke ce mahaukaci ya mara tunani. Ke ce mahaukaci ya mara tunani. Dan me na hana shi ɗakin nan? Kullum sai ki shiga. Saboda me? Ko shiga cikin kika fito, na kan ce kake dawo.
Ai ba kaula san zaka sa ba. Sai ka sa munjaye. Munjaye zaka sa.
Ga mahaukata ko? Kin ga Batula? Wallahi zan magane ki. In ban mamma kike ba shege ne ki. Wallahi sai ban buge ki.
Ni din?
Eh wallahi.
Duka fa.
Wani kuwa. Saboda na fuskanci baki da kunya. Wallahi baki da kunya na fuskanci. Na baki da kunya. Wallahi zan maganin ki. Duk duniya ko ba wanda sai ya hana in kaki.
Amin wa alaikum salam.
Dan Allah, dan annabi ku dinga tsagaita wutar nan.
An ja tsagaita wutar. An ja tsagaita. Ai mun da ce ba zan magana ba. Who are you ba zai ba zan na faɗa.
To amma yaya ku fi sabilillahi saboda an maka laifi sai ku ringa balo koko in kuka fara duk makota suna ji. Wannan zama mana da mutunci ne, ni ba na jin daɗin irin abin nan dan Allah dan annabi. Yanzu yara nake duba jarabawar su gaba ɗaya rikita ne, wanda ya ci maki 5 na saka mai na sa mai 15 duk na rikice na kasa gane menene. Dan Allah dan annabi ku dinga daga kafar nan, ba na jin daɗin irin wannan abin dan Allah ya.
Duba jarabawa yara. Me kake nufi da duba jarabawa yara banza, duba jarabawa sai da kai wallahi ka fita kai zan ci ma mutunci wallahi tallahi. Zan ci ma mutunci wallahi tallahi. Who are you by the way? Mu ai boko ne ba ai ba boko ba ne. Kai da kai shirme mu. Kai da kai UBE. Mu ko UPE muka yi. UPE. Universal Primary Education. Understand?
Yes.
Kuka yanzu UVE kuka yi. Get out! Ko in ci mutunci.
Shikenan. Allah baka haƙuri. Ke dan Allah ki ci ki abarba ga ni na tafi.
Ka yi ji kunya.
Zan magani ki ne, wallahi zan magani ki. Wallahi zan kwara miki ruwan zafi. Billahi lazi. Alabashin kurmu ihu ce ke ciki da ruwan zafin da doki. Wani juyi koma kanki. Kai kuma wallahi sai ya koma tsoro. I'm telling you. Mu za ku na boko. Mu da muka yi boko ma lokacin da ban ko sisi mun biya ba. Aka nawa koya mana. Allah ji kan ban malamin mu. Malam Abubakar Imam. Kai da Mr. Brown suna zo koya muku. Yanzu nama take take saka zo garin nan. Take time. I know what I'm doing.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sadiq.
Muktar ya kai.
Ya na ganka da tarin takardu kamar takardun fili ko kuma neman aiki za a yi?
Muktar, so nake ka bani guri inda zan zauna na duba jaraba yara. Makin nake na jaraba yara tun jiya biya gagara. So nake in samu inda zan samu nutsuwa na zauna ne aikin nan. Kaga lalle lalle gobe za a ba yaran nan sakamakon su. Idan ban gama bai akwai matsala gaskiya.
To banda abinka Sadiq, a gida ba sai ka fi samun nutsuwar yin wannan aikin ba. Yanzu a nan hayaniyar jama'a da yankan katako ai ba zai barka ma ka samu nutsuwar aikin ka ba.
Kaga Muktar, tun da ka ji na ce ka nemo mun guri ka nemo mun. Me faɗa ki shi san inda yake masa yoyo. Ina da matsala. Gwara ai ta yanka katakon a gabana in za a riƙa zubo min tukar a kaina ina ji ni yafi min sauƙi. Akan ihun da nake ji a gidanmu ba na karnuka ba. Ba fa wanda zan ɓoye maka komai ba ne. Wannan gidan namu babu daɗi, lamarin ya zama abin da ya zama. Tun jiya ake masifa. Yara sai duba musu takarda nake ina ta gwale-gwale ina saka musu sakamako ba daidai ba. A jiya a biya gagara, yau ma dai irin matsalar jin ita ce a cikin gidan. To gwara in bar gidan na zo nan in samu ni sai ya fi min natsuwa. Ba zan iya aiki a cikin gidan nan ba, ban da natsuwa.
Matsalar gidan nan naku ce dai har yanzu kenan. To ina ganin abin da za a yi, shago za ka shiga. Za ka fi samun natsuwa. In ya so 'yan hira ma in sun zo kawai zan ce musu na yi baƙo a ciki.
Ni kan yi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Anti Batula.
Na'am.
Na duba cikin kicin ɗin ne sai na ga ban ga abinci na ba. Shi ne na ce ban sani ba ko ba ƙarasa ba ne ko yana ciki.
To ni ma da ka gani na ɗaya da mai na ci.
Ba komai, ni ma ci zan yi, a bani kawai ni ma sai in ci na ɗaya da ma.
Au kai baka ma san na ɗaya da mai ba? To dan ni ma nan yunwan nake naɗa. Ba abin da na zuba a cikina. Wannan susutu ɗin yayan naka ba abin da ya kawo bare a dafa a gidan nan. Kai ƙarshe ma sace cikin sa ya fita. Ni ban sani ba.
Ba komai, na kyauta. A bani aron kwano sai in je in siya.
Ai ga kwanuka can a cikin kicin, ka je ka zaɓi wanda kake so.
Zo mu je. Ke Batula, da yake ba ki da mutunci ne. Ke mai isa har abada ba ki da mutunci ne. Lokacin da ake rawar mutunci kina bacci. Dan wannan wa zaki bari da kwano ta neman abinci? Who are you? Ba me waye ce ki wace ce ke a duniya har da zaki wulaƙanta ni? Ba ki saba wallahi.
Na hana kuma ba zan bayar ba. Wai ka zani ne ka kawo min cikin gidan nan har da kake tunanin zan dafa in ba wa ɗan uwanka.
Ban gane me na kawo ɗauko nawa abincin ki bashi ci mana. Har ni zaki wuri ki tsinka ni ba ki saba ba wanda da ya ce tsinka a duniya. Na san abin da nake yi.
Har kana tunanin kai da naka ma abincin a cikin gidan nan har zan ma ɗauko in bashi? Ni me na ci?
Ba kai dan wani abu da ɗan lanta mu. Na manta ban ga abinci ba ne wallahi. Very wonderful. May God bless you. May God bless your future. May Allah bless you and bless you are.
Aikin banza! Kumburi ga doki sakiya ga raƙumi. Ai sai ka ce kuɗin ne ba ka da shi shi yasa baka bayar an dafa ba.
Me kin banza to ya ga tumu ni za ki ga sa'in da aka yi round off ina ki budura.
Gaskiya
Sun samu ma abincin a gida.
To amma ni fa ina ganin Sadiq akwai maganin wannan matsalar taka. Kaga dai yanzu alhamdulillah kana yin aikinka, kana ɗan ɗaukar albashinka. Ya ishe ka zaka iya riƙe iyali, me abinci a titi kai abinci kuma sai dai ka ba wani.
Gaskiya ne. Na irin yadda yayana yake rayuwa da matarsa a cikin gidanmu. Sai in ga gaba ɗaya auren ma ba.
To amma ina ganin wannan bai kamata ya zama take maka da nagartarta. Ina kyautata zaton Sadiya za ta zama
Akan Sadiya. Kuma idan har Allah subhanahu wataala ya tabbatar da haka, to ina ganin ni ma ba wata wahala zan sha ba. Tunda dai muna da haka ina ganin komai zai zo da sauƙi tunda Sadiya dai na san komai na riƙa a hannuna a matsayin sadaki Sadiya za ta karɓa.
Gaskiya.
Insha Allah.
Na yadda.
Ina ganin dai hakan kawai zan yi ba maki Allah ka mafita tana in samu sauƙi.
Alhamdulillah. Shi ne abin da nake tunani.
Allah ya datar da mu.
Amin amin. Ai gara ayi musha biki ko?
Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Ai ni bari in gaya maka. Ai ni ina cikin godewa Allah saboda ba don komai ba duk macen da ta sami malami makarantar Islamiyya. Ka ga me kake? Ilimi na ƙara faɗaɗuwa. Ni kuwa kan ai sai dai in godewa Allah da Allah ya bani zindume ban malami kamar ka. To me zan ce? Ai sai godiya Ubangiji.
Sadiya, baki da aiki sai idan na zo ki sa ni a gaba ki ta ziga kina ta yabo. Ni fa gaskiya a bar abin nan haka kar ki je ki kumbura min kai zuwan samu matsala. Ni abin da nake so in gaya miki shine akwai magana da nake so mu yi da ke muhimmiya.
Shi sa nake so ki tattaro hankalinki guri guda domin magana ce ta musamman.
To albishiranka.
Goro.
Ai ni a koda yaushe idan ka zo gurina nutsuwa nake in tattara hankalina gaba ɗaya. Saboda na san wanda nake kusa da shi zan karu.
A wannan karan magana tamu ba tamu ce ta yara ba, magana ce ta manya.
To, ikon Allah ina ji.
To, abin da ake magana a kai shine ya kamata a ce daga wannan karan, wannan tsayuwar da muke a nan, wannan zaman da muke mana tattauna, to ya zamto zama na gaba a ɗakin mu za mu yi shi.
Wallahi haka sa na ji kunya.
To ai haka yafi kamata. Ko kuwa, amma da mu zo mu ta maganganu a nan ana ta abu na tunda dai abin da ake da buƙata dama a san menene abin da ya dan jinkirtar da mu magana ce dama ta in bincika dangane da halayenki na jiya ya abin yake. To alhamdulillah duka iya binciken da na yi da ni da magabatana an tabbatar da cewar babu wata matsala ƙwaya ɗaya daga gare ki. Saura da ni kuma a jiya ya nake. Ke kullum na zo na saki a gaba sai ki ta yabo ki ta yabo. Fi sabilillahi ya kamata in ji menene sakamakon mutanen gidanku domin a huce gurin.
To ai me zan ce? Sai dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To Allah ya tabbata mana da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya sa a yi asa'a.
Amin.
Kuma Allah ya kaɗe mana fitintunu ba fitina ba.
Amin.
Sadiq, na ji daɗin da ka bujiro da wannan magana. Kuma dama inda mutum ya kai munzalin kamar da kake, kuma aka yi sa'a yana da abin yi, to abu na uku dama shine ya nemi abokin zamansa. Kuma na ji daɗi da ke har ma ka rage ma aiki na, kai ma ka je ka yi bincike daidai gwargwadon wanda kai. To ni ma kuma zan ƙara yin nawa binciken. Insha Allah abin da kai ka samu nema na samu in ya haɗu sai kuma a je a tsaye da magana guda.
To Allah ya saka da alkhairi.
Eh, amin ya Allah.
Na gode.
Allah sa da mu za a yi.
Allah ya ja kwana.
Amin.
Allah ya ji kan magabata.
Amin amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Dole ne in magana. Dole. Magana tunda kuɗi na ne, haƙƙi na ne. Saboda haka kai ka gaya mun kace mun za ka bani. Gaskiya ni sai ka biya ni kuɗi na.
Na ga miki ba albashi ba, ba albashi ba. Ta na ce bari albashi na ɗauki kuɗin ki maki mana. Iyaka dai ana biya zo in watsa miki kuɗin ki.
Ka watsa mun.
Ƙwarai kuwa.
Kuɗi ma suna da daraja, Garzali.
Duk darajar sai bai kai ɗan adam ba.
Bai kai ɗan adam ba mana.
Kike cin mutum ɗaya ba ki cin mutum jiya. Yau a Sadiq. Zo lalla. Dama na san ganin ka. Idan aka ce assalamu alaikum, ce ake amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ka san ai jahila ce ni sai ka koya.
Mu ko jahila ma. Sadiq.
Ni dai dan Allah me ne zaka tambaye ni gwara in yi in baka amsa tafi.
Yanzu kai Sadiq saboda girman Allah in ban da rashin sanin darajar yan uwantaka muna uwa ɗaya uba ɗaya da kai, wai ka tashi aure, ka tashi aure ba za ka gaya min ba, wai sai zancen nan ce ta a tasha a tasha an jana labarin nan a wannan ya wata wuri wallahi.
Ya dan Allah bana so ka fassara abin nan da haka. Ba haka ba ne. Ya za a ce ne aure ko ba tare da na gaya maka ba? Duk duniya ina da makusancin da ya wuce kai.
To ba ka shi mai gaya maka zance a tasha ba ka faɗa wanda zan ce na ji.
To bari mu maka da kai ka fahimci yadda abin yake. Duk duniya ni dai wanda na san ya san magana nan daga gare ni sai dai kawo. Kuma duba ne daga kaga ai kawo gabe yake da kai. Ya za a wani abu na aure ya kaga shi ya kamata ce na fara tunkara kafin na wurin ka.
Kaga Sadiq, a wannan magana baka da laifi. Mita ce irin tashi. Shi aikinsa kenan da an yi abu kalilan ya dinga mita. Ai gaba da gabanta. Dan kaga ya kawo menene?
Yanzu kai makar kunya ma. Za ka ce wani wai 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 ka ga ya kawo wai shi ne a gabana. Baka san zamani ba kai. Duk tsiya dai ka san ni BSc ne fa da ni. BSc ne da ni. Shi ko kawo ko firamare bai gama ba. Mutumin da ya fi ka ilimi kuwa ko mai girman ka girman sa gaban ka ka girme shi in dai ka mishi ilimi. Understand this language.
To kai haƙuri. A ni abin da ya sa ka ga har ma shi na fara tuntuɓa. Ka san sha'anin aure an ce ana son a ɓoye nema, kuma idan abu ya tabbata in so sai a bayyana. To kuma akwai babban muhimmin dalilin da ya sa na neme shi ɗin, saboda ina so ya taimaka min gurin bincike. Saboda ka ga rashin yin bincike shi ke jawo wani sa'in a yi aure sai ka ga matsaloli suna ta biyo baya. Domin gudun kada a yi kitso da kwarkwata. Shi yasa kawai na ce bari in gaya masa na ɗan bincika min da a ji halayyar yarinyar da gidansu da dai sauran wasu abubuwa makamantan wannan.
Wallahi kuwa ba gari ta ba na je na kwaso.
Auni?
Eh.
Kana nufin haka? To ai yadda baka yi bincike ba, haka ni ma ban yi ba, dan da an yi bincike ba zan zo in aure ka ba. Amma da ba ai ba shine muka haɗe muka haɗu guri ɗaya muke ta yi.
An ce lokacin sana'a ƴan mata na unguwarsu hawiwi suke sha ƴan mata unguwarsu.
Wai Garzali.
Ni ba ce ke ba amma dai ce an ci ƴan matan lokacin ku hawiwi suke sha.
To burkutu muke sha. Kuma a haka muke shan burkutun ka gan mu kuma ka je ka ɗauko ni ka dinga sintiri, ka dinga sintiri ba sanyi ba ruwa ba zafi ka kawo ni cikin gidanka ka ajiye. Kai Garzali 300 nan ce fa sai ka biya duk wannan kama kama da kake na san akan magana 300 nan ce kuma sai ka bani ita.
A yaya ni na iya tafiya?
Eh je ka. Ki fa abin da zaki faɗa sai na faɗa ba za ki toshe bakina ba.
Ni ma yadda za ka faɗa ni ma ba tsoron ka nake ji ba Garzali.
To shi kenan
Ka faɗa a faɗa a cikin gidan nan.
Kuma 300 ce ko za ki mutu ma na wallahi ba zan biya ba. Na tuna yau wajen wata ko biyu ne ai an taɓa kawo takalmi za ki saya a nan gurin ni na cika 300 wallahi ba zan cika 300 ba.
Garzali?
Eh.
Sama da ƙasa akan 300 ba za ta taɓa haɗewa ba. Da sannu za ka zo ka kawo min 300 har kana godiya.
Alan ne alan.
Alat ko?
Eh wallahi.
To ka ci alat in an turo ka ci Garzali. 300 da hannunka za ka zo ka miƙo ta. Har kana godiya.
Amarsu ta ango. Ki ci abincin nan.
Kai za ka ba ni.
Bashi. Yau, ko ke ba. Kin san me nake son ganin ki? Ina son ne zan dan fita. Akwai wani abu da yake faruwa. Nake son je maganin matsala.
Gaskiya. Haba dan Allah dan Allah. Ka duba ka gani fa. Haba. Kwana fa nawa fa ake yi? Sati 3 fa ake yi fa. Ba inda mutum yake fita kai kuma kawai daga jiya jiyan nan sai ka ce min za ka wani.
Yeah. Akwai wani abokina. Kafin bikinmu mun yi magana da shi. To shi bai samu zuwa ba. To da haka yanzu sai ki gaya min cewa ya zo. Ni kuma gaskiya bana so daga tarewa a riƙa gayyato abokai suna shigowa cikin gidana. Wannan dalilin yasa nake ganin
Ni fa dan Allah dan Annabi gaskiya ba a. Kai jiya jiyan nan sai ka ce min wani za ka fita.
Kar ki damu. Bana so ne a samu matsala gwara in tare shi a can bana so su riƙa zuwa gidana.
Gaskiya to kai min alƙawari kamar yaushe za ka dawo.
Da wani zan dawo to ina zan je.
To kamar yaushe za ka dawo.
Ban ba wani shine abin da nake gaya miki. In kin gane ba wani ɗaukar lokaci zai ba insha Allah.
Sai wani sauri kake yi so kake yi da ya ka fitan ne.
Ba an daɗewa zan ba matsala. Ba matsala. To wai ina zan yi? Me kuma ya rage mutum daga matata a cikin gida? Ha? Kawai dai kar a ga mutum ya bulun buɗi ne a ce daga tariya an neme ka rasa. Ka makale a gida shi ta kawai da mutum.
To amma dai gaskiya ni dai kakka da ka san ba na so ka fita.
Ba ki da matsala dai. Ba zan daɗe ba insha Allah. Da wuri zan dawo.
Haka?
Insha Allah.
Kai alƙawari.
A to tun yaushe tun na riga dole me zan je gani? Ga banki na a gida. Ai ba sai na je wani ATM na yi wani ba. Eh ki a gida kuma zan je zauna a wani guri.
To shi kenan mijin ta ka.
Da ni ba na son ne fita daga waje ma a ɗan jiyo minki. Ba haka nake so ba.
Ai tabbace ne ba ka da matsala.
Ya yake to sai na dawo.
Sai ka dawo.
Thank you.
Salamu alaikum. Kamar su ta ango. Na'am. Amarya ya shagali yan biyan buƙata yan ra'ayi.
Ya ina.
Ina.
Ina wuni.
Na kwana dai. An tashi lafiya?
Lafiya.
Kamar su ta ango.
Amarya amarya. Gaban namu nake ne? Amarya an gode a saka shi.
Batula. Batula.
Na'am.
Ke har abada ba za ki bar rashin mutunci ba. Ke da abin da za a zage ki, kin iya shi.
Kai gudawa ne sarkin rashin haƙuri, me na yi kuma?
Yanzu ke saboda rashin mutunci don girman Allah, kazan nan da ake saya duk mutumin da ya aure akan sai kaza a ɗora a ajiye a ɗakin amarya, amma ke saboda abin kunya da an gaji maita kika zo kika cinye.
Ni din?
Ƙwarai kuwa.
Ai ni da kai muka dace. In dai magana kaza ne tare muka ci da ni da kai.
Wata kaza ce wai?
Au ka manta kazar da ka ci akan tabarma kana zuba min zance? Ai ita ce.
To kin yaudara.
Ai da kanka dai.
EFCC should come to this point. Wannan EFCC za su shigo cikin wannan magana.
Su kama ni?
Ƙwarai kuwa.
Su kama mu dai.
A ina tabbatar miki da ke da wanda zai ce wai maciji ya haɗi miliyoyin nerori to a sa kwa ɗaki a kulle.
Kai kuma kai ne ka ɓoye wannan ƙaton birin da ya saci duk miliyan 70 ya je sai ayaba ya ci. To ka gani da kai guri ɗaya za a haɗa mu.
Ke ni wani jiho ba kaza ba ce. Kuma wani jiho kifi ne ba.
Garzali, wannan fukorin kunya da kake na banza ne, tsoka ce fara tas ta kaza ka rinka linzuma akan tabarma kana zuba min zance. Ba wani kifi.
To EFCC za su tantance. Hauka ake yi?
To Garzali ai abun kunya baya muka bashi ba gaba ba. Kuɗi abun kunya ne.
Barauniya? Eh, wannan.
Barayi dai, barayi dai, haka ka iya gaskiya duk kuma kaza zai zo yanzu yana min wani surutu na banza da na wofi. Yana ci ne min santi.
Gaskiya kawu, waɗannan abubuwan su suka sa ni yanke shawara gwara in zo in same ka. Saboda tun baya ya Garzali haka yake, daga shi har matar tasa idan sun gidan gagara ta yake. Da yawan lokuta kafin maƙotan musu saba haka za su riƙa aikowa su ce lafiya, wani ya zo maka askwane ya ɗauka wata musibar ce ta farina. To na ga abin ya ƙi bari, har kuma gashi yanzu al'amuran sun zo sun ƙara ta'azzara ga baƙi a gida amma ba sa ɗagawa.
Gaskiya.
To in na yi masa magana ya ce in daina shiga, shi ai shi yake gaba da ni, don haka in daina cewa zan masa gyara, ya ce ya fi ni kaza, ya fi ni kaza, ya fi ni kaza. Inda za a dan ja masa kunne a masa faɗa, ko Allah zai sa a samu sassauci ko da bai daina gaba ki dai ba. Ni dai kawo dai sai dai ka shiga cikin lamarin nan gaskiya.
To, Sadiq. Kuma ni abin da ke damuna da Garzali, mu'amalarsa duk ɗabi'unsa gabaki ɗaya bai ma kama da gidanku ba. Na rasa ina ya samo su. Shin ko shasha yake ne?
To ni dai ban san yana shan wani abu ba gaskiya. Kawai dai halin ne dai abin wani iri dai ba.
To ba to amma duk abin da ke nuna ba ko mai shashayen ai sai haka. To kai dai Sadiq abin da ke so kai ai yanzu dai shi ba wanda doka ba ne ba, amma dai nasiha ba za a fasa yi masa ba. Ka ci gaba da haƙuri, ka daure. Watan sai labari.
Insha Allah.
Zan kira shi da haƙuri.
To ba komai kawai. Na gode. Allah saka da alkhairi. To madalla. Na gaishe.
A'a, to, yaya? Za ka kawo in taya.
Da na ce na ɗauka a ɗakin ki shine aka dinga ya maɗiɗi da ni a gari.
Inna lillahi wa gari na ci kai ya gaya wa yaya.
Idan har magana bata fita ba, zan ji ne a makota. Ai mun wani sharrin matsa matsa.
Allah ya ba
Ki matsa ki bani guri a mun. Tafi ai. Dole a sha ruwa ko.
Kai. Wato zafi sai kin je Alƙahira. Kin ga Alƙahira? Kin gaji? Da wanka tana saɗewa. Tana narkewa.
Allah ya samu da.
Kada abu sai ka dinga ƙunso waɗansu abubuwa a leda ko tsire ko barin ko shi kawai ne da safa ka je hore da ake ba da amfani irin wannan tallahi.
Gaya mai dai.
Haba. Dan shi makocinka ne. Dukkan surkuci kake rayuwar duniya.
Wallahi leda fa sai a wuce da ita fal.
A Haba. Allah ka irin wannan wallahi tallahi Sadiq.
Yanzu yaya duka duka auren nan kwana nawa da yinsa da har za a tuhuma na da waɗannan laifuka?
A shiga ciki gidan ɗakin nan da sana'a.
Ka san wani abu ma?
Na sauran kwanakin ne ko a'a yanzu ne?
Ta yanzu me ya haka haka ki?
To.
Haba. A cikin me yasa za ka riko tuwo kawai ka
Sai ku ɗibi biyu, in ɗibi biyu. Ga tumatiri ga albasa.
Albasa mai laushi. Mayar shi kenan.
Ga taro.
Da Allah mayar. Ai makamiya ne.
Ga tattasai, ga tumatiri.
A'a.
A'a wai ba sai mu rarraba ba?
Je ka dai. Mayar shi kenan. Billahi da ɗauka ne kilishi ne.
Wai ka san wani abu? Ka ɗauka zindime miyar kaza ce ga sassa.
To salamu alaikum.
Sun wani la.
To ka gaya.
Zo Sadiq.
Yan miya.
Ba ba ka ni shaka ba. Ko miyar aka yi, ka dinga ɗan miƙowa ɗan kwano haka.
To.
Muna dangwala Madalla.
Ma dangwala da biredi. To ka gani?
To za mu yi insha Allah.
Ya tare gidan yarinyar nan. Shan shi dai.
Abin da nake gaya maka kenan kai kuma idan na faɗa sai kai kamar ƙarya ne.
Awai, ya san kin ije.
Idan ka ne fa bai kai kan kaza ba ana kaza fa da tsira. Yau ne Allah sai gamo da katar muka samu wai kayan miya.
Ai ko na fita koya na ganta ita lokacin take abu. Zan gaya miki.
To ni da nake zuwa kwandon shara
Tawashi shanye. Zan baki zan gaya miki zan gani.
Yaya? Yaya?
Na'am! Lafiya na kira ta kwara kira?
Na shiga ɗakin ɗauko citta, na yi ajiya kuma ban gan shi ba.
In ce magi dunƙule.
Mai to shi mana magi.
Na yi amfani da shi.
Yaya? Ya ina magana za ki tafi.
Na ce na yi amfani da shi. Magi ke kika siyo ko ƙanin mijina ne ya siyo? To na riga na yi amfani da shi.
Gaskiya ki daina min irin wannan. Ai wannan gaskiya to ni yanzu ya zan. Ya mijina kin san halin Sadiq. Yanzu na in ya taho a yunwace in ban girka ba faɗa zai mun. Ya zan in ajiye magi kuma ki ɗauka ki ce kin yi amfani da shi. Gaskiya ni ba na son haka. Gaskiya.
Na yi amfani da magi. Ke, ni fa na gaji da ɗiban albarkan da kike min a cikin gidan nan. Bari na gaya miki. Ruwa fa ba sa'an kwando ba ne ba. Ko da girgiza kan ya tafi magarya. Ki shiga hankalinki, ruwa fa ba sa'an kwando ba ne ba. Ruwa fa ba sa'an kwando ba ne, ki kiyaye ni.
Gaskiya ni dai yaya, gaskiya ni dai ban gane ba. Gaskiya ki canja hali wallahi tallahi. Ya za a yi a ban mun girki? Kawai sai ki ɗauke mun magi yanzu in yi yaya da Sadiq. Ya da kamar na ya sai man abinci da na sa zuwa da Amerika. A ɗauke mu banda ikon ajiye abinci.
In canja hali? A wani mugun hali kenan gare ni ma wanda zan canja shi? Ni za ki ce in canja hali? Zan fahimta taga taga in haye ruwan cikin yarinyar nan ba ta wasa ba. Bari in zo nuna miki canja halin nawa. Bari in zo nuna miki. Ke, wannan ƙazantar kuma waye zai kwashe miki?
Na jikina ne yake ciwo, ga jikina duk ba ƙwari. Na rasa me yake damu.
Amma dai kin san ni ba 'yar aiki bace a cikin gidan nan ko? Za ki zo ki zazzaga ƙazantar ki ce min wani cikin ke ciwo, ina abin da ya dame ni.
Wayyo Allah. Wayyo, na ya ki taimaka mu. Wayyo, taimake ni.
Ki rarrafa ki tafi bakar munafuka, wallahi ba ki isa ki kawo min datti da dauda a cikin gidan nan ba. Kazanta irin wannan idan har ke ki ƙwace ba to shi zai zo ya ƙwace mijin naki. Aikin banza aikin wofi ba.
Ina Batula. Biyo da mota cikin ɗaki yalla. Biyo. Wai kai. A. Wai wai. Kawo mota cikin ɗaki. Ina Batula. Mai bacin gado. Ke dai Allah wadaran hannun ki wallahi tallahi. Sha sha sha. Wannan ne wani babbar zan maganin ki wallahi. Haba da Allah haka kire yau duniya. Saboda girman Allah kina mata aure. Mutum ki kama hanya ki fita mijin ki bai sani ba. To kin yawo a wuta. Dai inda kika taka jahannam kike takawa. Ki je ki tambaye mana ki. Wallahi tallahi in baki zo kina yayi miki ba.
Salamu alaikum.
Yanzu ki saboda rashin hankali, saboda rashin hankali ki kama hanya ki fita ban sani ba. To wuta kin shiga wuta jahannam.
Garzali kana nufin ni ce ƴan wutan?
Kwarai kuwa kika tambaya ki fito ji.
To bari ka ji in gaya maka. A cikin gidan nan ko wallahi za ka sa kafa ka tafi baka bani komai ba.
Lafiya daga nan zuwa. Me wannan?
Ya ai daga asibiti nake. To an ce an samu rabo ne.
Na gani? Wallahi. Ta ɗauka. Ciki. ‘Yan matan kirki kenan. Ai matan kirki mana. Da muke ɗauka yarinya. Ba irin su wa'e ba. Sai dai a ɗin taliya a shadda.
Garzali, kada dai ka ce mun juya. Kada ka ce mun juya a cikin gidan nan. Kada ka kuskura ka ce mun juya.
Ya ke! Ya ke ba wujiya ba ce ai. Ake so take mafarki na ya fi 100 daga auren na da ke zuwa yau na yi mafarki ya fi 100. Duk lokacin da kai mafarkin gwiwa ta yi maka bulluku ko a gabanka haihuwa ce.
To inda dai na gode wa Allah, Allah ne ke bada haihuwa.
To kuma ni to kuma ni ko gidan dole mu ga miki.
Ba mutum ba. Ai muddin zaka silale jikinka ka fita daga cikin gidan nan baka bani abin da zan saka a ciki na ba. To kana fita zan mai da kafata in bi ka. Ni ma in tafi nawa gurin in samu abin da zan saka a cikin cikina. Dan ba zan zauna yunwa ta mun lahani a cikin gida.
Ki zama shawo kenan.
A shawo, ni ce a shawo?
To in banda shawo mata aure ta fita in ta fita ki tambayi malamai ki ji matuƙar baki tuho ba wallahi tallahi jahannama ki jahannama kike bi.
Matarka ta sunna kake kira da a shawo? Garzali kaka ɓata auren ka da bakinka.
To bye.
A to kuma
Sweetheart.
ina wani ne ma ina
Kai yana ga nan. In ka gyara, kai ma zaman ka zai yi haka. In ka gyara, ka rage wannan bala'i da masifar da kake yi min a cikin gidan nan, kai ma zaman ka zai yi haka. Garzali ba abinci akan lokaci. Ba dole ne kullum a riƙa makota su riƙa jin mu ba. Kullum da asuba fa kai kake tashin mutane bacci. Ko da yaushe ba tare na yata, duk gashi nan na bi na tsotse, jijiyoyin jikina duk sun fito.
shi ne ni sana a tukunya ni sana a tukunya nake dafa. Ka Allah ya mana maganin wannan bala'i ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin Allah ya mana gabaki ɗaya amin, ai Allah ka ce amin, amin.
Yaya, yaya,
Na'am?
yaya, yauwa yaya, yauwa yaya. Kin san me? Wallahi yau ba na jin daɗin jikina. Na rasa me yake min daɗi. Taimaka min. Ga lokacin Sadiq ya kusa. Ki ɗaura min girki kafin yanzu.
To uwata, ni zan ma je kicin miki girki? Ni? Ai baki isa ba. Allah baki isa ba. Ni baki isa ki sa ni in je in yi miki girki ba.
Haba yaya. Taimaka min zaki. Wallahi ba abin da na ɗaura. Kin ga yanzu ko ƙanshin kayan miya na ji na dinga amai a cikin gidan nan. Zan kwana ban ci ba.
Abba to kike amayarwa.
Ta Allah yaya ki taimaka min tunda ni ma ai ne miki.
Duk aikace aikacen ki kin ga inda miki ni ma kin ga tunda ban da lafiya ki min.
Dakata, ni fa kin raina ni ma fa. Yanzu ni zaki duba a cikin gidan nan ki ce in je in miki girki, me matsayina da ke a cikin gidan nan ne? A'a, ni zaki ce in je in yi miki girki wa ba zan yi ba. Sadiq din in ya zo ya kwana da yunwa, ba zan yi miki girki ba, baki isa ba.
To tsakanina da ke babu mutunci kenan? Babu ƴan mutunci? To shi kenan yaya. Tun da kin faɗa haka ko, to yanzu mu zuba da ni da ke a cikin gidan nan, ni ma na daina miki taimakon.
Karki.
Duk abin da zaki na daina taimaka miki.
Auke hakkin isa ki ce mu zuba ma? Mi daidai da daidai kenan. Ai baki isa ba, baki kai wannan matsayin ba. Ni ce wa tsaki jama'a. Yaya, ki zo ki yi girki, Sadiq in ya dawo Sadiq in ya mutu da yunwa.
A kiran da nake a gare ki shine haƙurin nan dai nake so ki ƙara. Saboda yanzu ni ban ga amfanin ki ce za ki tafi gida ba. Yanzu in kin tafi gida, menene ribar haƙurin da kika jima kina yi a gidan nan? Ya kamata a ce ki tsaya ki ribaci haƙurin da kika yi a baya.
Gaskiya fa Sadiq, abin da za ka duba ka gani, zancen gaskiya. In fa ba ni na fita ne aikin nan nawa ba da kaina. Ko da rarrafe ne sai na yi shi, ba mai mun. Yanzu so kake yi in tafi in zauna a haka? Ba gwara in je gida ba in samu wanda zai tallafa min ba? Haba, Sadiq gaskiya. Akwai gajiya gaskiya.
Duk da haka Sadiya, so nake ki haƙuri, ki daure ki ƙarasa ladanki. Na san kina cikin buƙata. Kuma na lura da cewa yanzu ko abinci ba ki iya dafa da kanki, tunda ba ki iya motsi. To amma dai ki ɗan bar maganar nan gaba za mu yi ta. Ba zan hana ki je gida ba. Amma dai yanzu mu ɗan jinkirta. Da kin bari dai in je in dawo yanzu misali in samo miki ɗan abincin da za ki ci.
To yanzu so kake yi idan na zo haihuwa wani abu ya sami?
Insha Allah ba za ki samu matsala ba. Ki dai ci gaba da haƙuri. Me zan samu miki?
Ka dai san duk abin da na ci amar da shi nake yi. Ba zama yake yi ba.
Ni ina mamakin cikin nan naki daga an ce masu ƙaramin ciki ne suke amai, amma ki ga ciki ya girma amma har yanzu ba a daina masa amai ba.
Ya na iya, ni ma ba san raina ba.
Ko in samu miki makani sai a ɗan barbaɗe shi da kuli-kuli haka ko da ba mai zai iya amfani.
Ni ko me ma ka samu zan ci. Kai, to dai ka gani, ka kawo na gani ko zan iya ci.
To, sai na dawo.
Gaskiya Sadiq, ni ina ganin fa Sadiya ta fi ka gaskiya. Domin duk mace mai tsohon ciki tana buƙatar a ce ta samu kulawa ta musamman. Musamman na ji likitoci suna faɗa yawan samun damuwa yana iya ba su matsalar da tana iya shafar ma abin da ke cikinsu.
Muktar, ko kaɗan ba wai ina ganin laifin ita Sadiya ba ne dangane da magana zuwan ta gida. Ni ma ina so na ga abin da zai kwantar mata da hankali. To amma ni ba nan nake ji ba. Yanzu idan na ce Sadiya ta je gida, lokacin da ta koma tana zaune mutane suna zuwa suna ganin ta. Abin da za su fassara daban da abin da ya kai ta gidan. Haka zaka ji ana ta yamaɗi da zance, wannan ya ci wannan, wannan ya ci wannan, har abin ya zo ya zama babu daɗi. Ni gaskiya na daga cikin dalilin ma da yasa ni ba na son ma ga ta je gidansu.
To, amma fa ni ina ganin ka rabu da maganan mutane. Wani lokacin idan ka ce za ka dakata mutane sai ka ga ka samu matsala. Abin da zai fi zame maka maslaha shi ya kamata a ce ka yi. Kuma ina ganin in ta koma gidan kai kanka za ka fi samun natsuwa domin za ka samu tabbacin tana inda za a kula da ita.
Haka ne, ba matsala. Bari in koma gidan. Sai dai abin da ya sa ma nake ta son koma, ka ga mun yi da ita zan samu mata makani. Kuma yanzu kaf na karaɗe na rasa inda zan samu makanin nan. To ka san matsalar su.
Rika shi. Makani ko yanzu ai yayi nisa. Ma ina ganin tunda makanin bai samu ba ka sai doya mana in aka fere ka kai mata ai duka ɗaya.
Bawan Allah, bari kai aure ka gani, su ba haka suke ba. Abin da suke so kawai sai ba su. Yanzu ƙarshen ta in je in bata abin da ba makanin ba zai ta ma amai. To a turban lafiya bita da shekara.
Eh to gaskiya.
Bari in je.
Lallai to ba matsala shikenan sai ka fito.
Allah ya kyauta. Ci gaba da aikin ka ni bari in abin da Allah ya kyauta.
Allah ya bata lafiya. Eh. Dama wani kaya nake yankawa yanzu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Abu alaikum salam. Sadiq.
Eh, to.
Na'am.
A na ga ƙofar ɗakin ne a rufe, to shine na ce ban sani ba ko nan ta shigo ko kuma ya.
Eh, ina tunanin akwai ƙawarta da su tare suka fita.
To kuma bata baki makulli ta ce ki aje min ba?
Ni dai bata ba mu makulli ba.
Ba wani guri da kuke aje makulli idan an fita?
Sai dai ko abin da ta ban wanda ta ban ba zan gaya maka ba. Ina kwance ma fa ka taso ni na fito.
Sadiq, ka yi haƙuri. Ba wani abu ba ne, ‘yar uwarta ce ta kai mata ziyara. Sai ta same ta a wani yanayi na rashin lafiya. To shine maimakon ta zo gida ta faɗa, sai ta ɗauko ta taho da ita. Amma yanzu jikin da sauƙi. Da ta samu sauƙi sai na ce ta tashi ta koma. Sai ta ce a'a, ai ba wani abu ba ne, dama ka ce za ta zo gida.
Gaskiya ne, mun yi magana da ita akan cewa tana son za ta zo gida. To amma abin da ya sa na ce a'a, gudun kada ta dawo kuma a ɗora muku wani nauyi. Tunda dai alhakina ne in kula da dukkanin wasu abubuwa da suka dangance ta. To amma ni kaina gaskiya bana samun nutsuwa, bana jin daɗi idan na zo na tarar da ita a cikin irin wannan mawuyacin halin kuma babu wanda zai taimake ta. Tunda gaskiya an riga an zama ɗaya, ba abin ɓoye ba ne. Da a ce wadda suke tare da ita a gidan irin wata mace ce mai halin da za ta iya ba ta gudunmawa, to ba zan damu ba.
Gaskiya.
To amma ga yanayin zama yanda yake, ba na jin daɗi da irin yanayin ɗabi'u da sauran abubuwan da ake nuna mata na halayya a gidan. Amma tunda Allah ya sa ta zo ɗin kuma na ji ba na abu ba ne, hakan ne kawai. To ina ganin ba damuwa insha Allah, sai na bar ta ɗin. Ita dai addu'a Ubangiji Allah ya ba ta lafiya.
A'a, ba wani abu. Idan Allah ya sauke ta lafiya sai ta koma.
Ba komai. Tunda tana nan ɗin ni ma ina ganin kamar hankali na zai fi kwanciya insha Allah.
Shikenan. Na gode.
Ba komai.
To yanzu bari in je in turo maka ita.
To, shikenan. Muktar, abin da ya fi damuna, kaga dai Sadiya Allah ya ta lafiya. Yarinya gashi tana ta wayo komai, idan na je gurinta inda ka san mu haɗi juna. Amma da zarar ne mata maganar dawowa ta gidana sai in ga fuskar ta canja. Yanayin ya zama wani iri.
Ban dai akwai abin mamaki. To amma ni abin da nake tunani Sadiq, wai ita menene dalilin ta takamaimai da yasa ta ce ba za ta dawo gidan ba?
Babban abin da take magana a kansa shine bai wuce maganar rikicinsu da ita Anti Batula ba, matar Yayi Garzali. Saboda irin yadda suka riƙa tashin hankali kafin ta taho gida, to shine take ganin kamar idan ta dawo daga nan ɗin ci gaba za da dora daga irin matsalolin da suka fara a baya. Abin da ya fi damuna shine wasu daga cikin ƴan uwanta mata har sun fara zuwa suna tarata suna ce min wai to wai a haƙura ma mana kawai, wai mu rabu, wai kawai ba takardar ta sake ta.
Subhanallah. Rabuwa kuma? Ha! Gaskiya lamarin mata suna da matsala. Yanzu ni ina ganin zamantakewar yayanka da matarsa ai ya isa ya zama aya. Ka ga fa kullum cikin fitina da tashin hankali suke, amma still dai suna tare. Bare kuma ku da kuna son junanku cikin soyayya da aminci, wane tunani ne ma zai kawo a ce a rabu?
Ni ba ni da matsala, ni da ita soyayyar mu tana nan yadda ya kamata. Tana da damuwar ta dawo kusa da ni, amma ita wai ita abin da take gaya min ita wai tana ganin kawai gwara in kama mata wani gidan haya.
Wai sai mu ci gaba da rayuwa a can. To ni kuma na gani da nake da gidana da ba haya zan biya ba, yaushe kuma za a sake ɗora min wani nauyin a gaba? Kaga ai wahala ta ƙara faruwa kenan.
Gaskiya dai ni ba na goyon bayan kama wani gida. Amma dai ina ganin yadda Allah ya hore maka baiwa ta iya bayani, ta yadda ko kafiri ka sa a gaba ka ne masa bayani zai fahimce ka. Ina ganin ka zaunar da ita ka karanta mata rayuwa. Za ta gane abin kuma insha Allah za a samu daidaito. Ta san cewa ibada take yi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Zan iya ƙoƙarina insha Allah. Ba ita ce matsala ta ba, mutanen gidansu ne, amma insha Allah zan yi ƙoƙari bayan na yi magana da ita zan yi magana da dukkanin wanda zai faɗa a ji.
Yawwa.
A gidan su ma za su gamsu insha Allah.
To Allah ya amince.
A dai tana da addu'a.
Insha Allah.
Ni dai ina ganin yan Sadiya, tunda dai an riga an yada ganye. Yarinyar nan ta yi ƙwari. Sai kuma a tattara zuwa kuma gida ko ba haka ba?
Gaskiya fa, gaskiyan magana. Ni fa ba koma nan ne ba bana so. Saboda gaskiya cikin gidan nan in koma shi kullum a ce ana fama da rigima sai ka ce yaƙi. Haba, haba.
Sadiya, ni ina ji a raina kamar wannan komawar za ta iya sanadiyar canja wasu.
To kai kana ganin hakan zai iya yiwuwa? Ka fa duba fa ka ga yadda ake tashin hankali yadda ka san yaƙi ake fa cikin gidan nan. Gaskiya ne dai.
Kin manta wani abu ne Sadiya? Ni fa malamin makaranta ne. Aiki na koyar da yara karatu da kuma tarbiyya. To me zai hana ni amfani da basirata na koyar da manya ma tarbiyyar? Kuma dama kamata a ce ai gyaran daga gida ya soma. Tura na cewa wai charity begins at home. Ko? Sadaka ai daga gida ake so mata. To ina ganin matuƙar zaki bani haɗin kai. Ina da makamai da nake tunanin zan iya amfani da su na yaƙe su cikin kwanciyar hankali. Wanda in Allah ya da wannan zai iya zamtuwa wani sanadi da zai iya kawo canji a yadda suke tafi da rayuwarsu a cikin gidan. To amma fa ba zan cimma wannan nasara ta ba sai da haɗin kanki sai kin bani goyon baya. Ki yi haƙuri, ki tausaya, ki dubi irin halin da ni ma na shiga a sanadin waɗannan abubuwa. Ki bani gudunmawa in Allah da al'amuran za su canja.
To, in dai ka tabbatar za su canja. Bismillah.
Ina da kyakkyawan zato insha Allah. Ki dai kawai ki bani haɗin kai duk abin da kika gani kawai ayi ayi kawai. Ba ki da matsala insha Allah.
To ba komai. Ga yarinyar tamu.
Da to ai. Ni fa ba abin da za ki gama da Allah ba zai yi ba. Wannan wani rashin mutunci ne. Akan me zan ba da kuɗin cefa ne in fita in je in dawo in zo in tarar babu abinci a cikin gidana eh? Sai dai ku ke ma yau ki bar gidan nan matuƙar ban ci abinci ba. Ina nake da inda zan ci abinci ba gidana eh?
A'a, lafiya?
Haba mai gidana, ya kamata ka yi haƙuri. Da za ka fita nawa ka bani, ₦100 fa ka bani kacal. Kuma abin da ya sa na duba na gani ba za ta isa girki ba, nawa na sai gawayi, nawa na sai kayan miya, na sai magi. Eh? Shi yasa ni kuma na ga ina jin yunwa, na siya kwakin ₦50. Saboda ina maka kyakkyawan zato in ka fita za ka samu. Ga canjin ka ₦50 ma, kai ma in za ka siya kwakin sai ka siya. Kuma da ta rage. Ba za ka zauna da yunwa ba gaskiya.
To mu je ciki.
Wallahi kuwa, ni ka san ma menene? Sai na ji wani irin sanyi a
Wallahi na fi zo kan kunya. Da na je da wuri.
Yanzu in ka tafi da ƙarfe ba za ka.
Ko a'a ba kya san ɓacin raina, ba kya san abin da raina ba zai ɓaci. Gaskiya mu gode wa Allah, mu gode wa su zo sun koya mana wani darasi wanda ya dace mu ya dace mu kanmu, amma kuma kin sai Allah ya sa su koya mana.
Haka ne?
Wato shi sa dole kin gani duk abin da kake a rayuwa kai ba wai tafiya ko akan cikin mota kake zaune kusa da wani, yi ƙoƙari ka zuba wa mutane ido, za ka koyi wani darasi. Idan ma wani ya faɗa wani abu ba daidai ba, to za ki ji wani ya faɗi wata magana da in ka bi ta ta alheri.
Haka ne sai.
Kin ga sa wannan kafar taki daga gaba ta dama.
Wannan haka?
Yawwa eh wannan daga baya. Kin ji ko?
Eh, eh.
Yau ki na tsufa. Gyara wannan ɗin naki kin ji?
Lallai kuwa. Wai! Yau ya kika gani in Sadiq ya zo ya ga na iya ɗinki yaya?
Sadiya kuma yau kawai daga fara koyo kuma sai a ce an iya.
A to ai kin gani kin san yana so ya ga na iya ɗinki.
Ɗora hannunki a nan. Yawwa to. Fara mana Sadiya. Ya kike bashi ƙarfi ba ƙarfi ake bashi ba ai.
To ai yaya na ga abin da ya ƙi dannuwa sai an tashi tsaye ko?
To ba damuwa ba Sadiya, kin san menene?
A'a.
Mu bar batun koyon ɗinkin nan. Wallahi Sadiya, canjin da kuka kawo mana a cikin gidan nan.
Eh.
Wallahi ba ƙaramin daɗi yi mun a zuciyata ba. Kin ga ke da Sadiq kun kawo mana canjin da ba mu taɓa tunani ba.
Kai yaya ke.
Wallahi yanzu kin ga yanzu zaman lafiya muke da ni da mai gidana, ba wani abin da yake damu ba. Kin san menene? Da faɗan safe daban, rana daban, dare daban, ke ko bacci ifarka ko masifa. Ni ma ba hakan. Kuma yanzu cikin hukuncin Ubangiji sai gashi zuwan ki cikin gidan nan. Allah ya kawo mana canji, muna zaune lafiya lau da shi. Sadiya, ba abin da zan ce miki sai dai Allah ya saka miki da alkhairi.
Ba komai wallahi.
Kin ji ko? Kuma ina neman wani taimako a gare ki da fatan zaki yi min.
In Allah da ko menene in dai zan iya zan yi anti. Menene?
Ki yafe min abin da na riƙa miki a cikin gidan nan dan Allah dan Annabi.
Ba damuwa wallahi a'a.
Kin san sharrin shi.
Ke kuwa ma yaya taɓe. Ai ne ya wuce. Ai tsakanina da ku babu wannan.
Na gode, na gode. Allah ya biya Sadiya, Allah ya kawo mana ƴan biso biso biso.
Ya kin ba da kunya ma yaya.
Kina ji na? Kamar kukan Fatima fa nake ji a ɗaki.
Ai kuwa ina.
Ke Fatima ta farka.
Bari in je yaya ai ba.
A wannan kazanta nan ya haka take mana.
Eh, eh.
Da daddare sai ta ci duk abin da aka ci sai ta ci.
A da zafin sa da ma ai dole in ga abinci ci. A ce na neman abinci ya rasa.
Ya dai miki ko?
To, sha.
Ai yau dai daɗi.
Sadiya, kin ka mana abinci biki karuwa ba, kin san da mu ba sai da ruwa.
Au.
A'a, zaman ki. Ai ni zan samu wannan ladan.
To yaya? To shi kenan.
Da yayi kyau.
Allah ya.
To, tabba dole sai ma tashi.
Ai, ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum.
Yawwa.
Lallai kan yaya.
Mene?
Gaskiya ne.
To, mami yar mu. Kar ta hana ka cin abinci.
To masu ya.
La.
To masu ya.
Haka yadda take ta mimmiƙewa.
Ta saba da shi.
Ta riga ta saba da shi. Wallahi. Kai ne saboda alewa nan fa da yake sai mata shi yasa yarinya na ta liƙe mai.
Har da lalata miki abinci.
To alewa ko da yaushe biskit biskit akai akai. Ngo.
Masha Allah.
Wato abin da ya bani mamaki da muka je asibiti ni da Batula da ya miƙo min takardar sai na ga sa positive.
Na. Eh.
Sai ce, to me positive? Ashe wai abin da ake nufi kenan.
Yayi an sami kenan. Allah dai riƙa.
Amin amin.
Allah ya sauke ta lafiya ita ma.
Ai wanda ya zo ya gaya min haihuwar Batula. Ni ban san ba abin da zan ba shi.
Yaya, ai ni zan biya.
Eh?
A zo a ce Anti Batula ta haihu kuma ai ni zan ba da tukuici. Yau me za ka bayar? Ai ni zan bayar ai.
Gaskiya ne wannan.
In ji hannunki ko?
Wannan kuwa. Madalla.
Ai gaya miki anti. Ai shi kenan ko yanzu kika haihu ai kin riga da kin koyi rainon yara. Ba ki da wata matsala.
Ai ke zaki min raina.
Sadiya, kada a sake bata abinci ba. Kin san abin da ce mana jiya da dare.
Wallahi.
Yawwa.
Gashi na sai wani kallo ne take tana so ta taho.
To shi kenan in dai tana namu ku da dare ku riƙa kawo ta ɗaki. Ba shi kenan ba da menene?
Kai yaya kenan.
Allah ya sa mu dace.
Allah dai ya kai ki sauka lafiya.
Mura shiga daga ciki ne dai na ƙoshi.
Kin gobe a lallai kam.
Bismillah.
Da haka ne an yi kaje.
Gaskiya.